الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka, wato ban saba magana kai tsaye akan wani issue ba, musamman in ba a cikin karatu ba. To bai ɓuya ga dukkan al'umma masu bibiyar karatukanmu cewar yanzu lokaci ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma mafi yawan makarantu da muke zama an yi hutu. To kuma ga wasu abubuwa suna ta faruwa wanda ya kamata a yi magana a kai, musamman a abin da ya faru na rigimar Izala a junansu. Wannan rigima da suke a junansu, babu shakka ta yi mana daɗi ta wani ɓangaren, kuma ta wani ɓangaren ba ta yi mana daɗi ba. Ta yadda ba ta yi daɗi ba shine ana son, tunda dukansu musulmai ne, to kamata yi a samu haɗuwar kai, ba a samu rabuwar kai a ita rikici ba. Babu shakka mutum mumini na ƙwarai ba zai ji daɗin a ce an samu rikici tsakanin yan uwa musulmai ba, ko da ba ra'ayinka irin nasu ba ne. Wannan ɓangare da yake. To ta ɓangaren da kuma yi mana daɗi shine muna cikin watan Maulidin Manzon Allah. Alhamdulillah sallama, alhamdulillah, yanzu wani abu ya shagaltar da su game da wato sukan maulidi da masu maulidi, sai zamanto sun shagala da kawunansu. To tana wajen alhamdulillah mun ji daɗi babu shakka. Idan mun kalli bara, farko farkon maulidi, aka samu ɗaya a cikinsu, wannan mutumin na Dutsen Tanshi, ya fito ya yi magana mummuna akan Maulidin Manzon Allah, cewa da maulidi gwara kaza, ya faɗi wani mummunan abu. To wannan zance nasa da ya yi, babu shakka wasu daga cikin yan uwa sun shagala ma cikin maulidin da ya masa raddi. To kuma ana nan ana nan sai ya zamanto abubuwa suna ta kullowa, har azumi ya zo ya ɗauko wannan maganganun nasa ya ƙara kwakwaɓawa ya yi su. To ni a nan ina jan hankalin yan uwa, dama na sha faɗa, hatta su yan Izala na sha faɗa cewar shi fa wannan mutumin na Bauchi, in dai ba za a cire kujerar Bala Lau a ɗora shi ba, to fa Izala ba su zama lafiya ba. Saboda ni a shawarata, kar ku dube ni wai na waje, a'a, ku karɓi shawara ce ku kuma kalle ta da kyau. A shawarata, in ma dai ku ba shi wannan jagorancin, ya zama to duk Izala sai da umarninsa da hannunsa za a yi, ko kuma ku san yadda za ku yi da shi a hana shi magana don ku Izala ku zama lafiya. Wannan ɓangare da yake nan. Idan Allah aka yi wannan mutumin ba wanda ya bari, ku duba da irin yadda yake ci ciwo shi da Usman Bauchi mutunci, yake faɗan maganganu, mutumin da ya haifi ka ba sa'an ka ba ne a kowane irin ɓangare, ya san Alkur'ani, kai baka san komai a Qur'ani, ya san abubuwa na ilimi wanda kai baka ba labarin ka ciki, banda farfarar da yake tare da ita, amma ba ka da aikin sai cin mutunci da zagi da baƙaƙen maganganu gare shi. To ba wanda ya bari, ya zamanto ɗan lokaci kaɗan sai ka ji shi yau ya hawo ya darwa Bala Lau, sai ka ji ɗan lokaci kaɗan ya sake darwa wato shi Malam Pantami, ɗan lokaci kaɗan yanzu kuma ya zo ya darwa Malam Abdulwahabu Abdallah na Kano, wanda dukkansu suna ba shi girma suna kuma karrama shi, kuma mutum ne karimi ƙwarai da gaske. Amma ka duba irin wulakancin da wannan bawan Allah ya masa, har da cewa ana ce masa Imamu Ahlus Sunna, a Imamu Ahlul Bid'ati bid'i. Wannan cin zarafi ne da cin mutunci. Ko faɗin sa wai tsoho ƙarya kake, ko datti da ƙarya kake, yanzu kamar su shi bai girme ka ba sa hankali. To duk ba tafasil nake so in shiga ba. Shi wannan mutum a takaddarancinsa sai je ya haɗe da Mai Kwano. Kowa ya san waye Mai Kwano na Gusau. Mai Kwano na Gusau, akwai irin abubuwa da suke ta faruwa tsakaninsa da al'umma wanda Izala ma bai ba su ba. Amma alhamdulillah mun ji Malam Bello Yabo ya yi mana bayani tafsili kan wannan mutum bai ma cancanta a kira shi malami ba. Domin da farko dai ga irin abin da ya je yi na barna a cikin Makka, har sai da Ibn Baz ya shiga magana, har sai da aka zo aka manya-manya suka shiga magana, aka ce to ai wannan mutumin dama wato zuwa yi da takardu na jabu, ƙarshe ya zauna ya yi zaman takari a cikin Makka ya dawo. Kuma daga baya shi wannan rikici ya ƙara fito mana da wani abu fili.
Wanda mu ba sani ba, shi wannan madkhali ɗin nan da ake magana, shi wannan Rabi al-Madkhali, ai daga baya muke samun labari wajen Malam Abdullahi, shi fitar da shi ake daga garin Madina saboda dan ta'adda ne. Kaga duk wannan yana daga cikin irin abubuwan da muka so din a ciki. Amma duk da haka mu muna ƙara kira da su ɗan izala cewa su tsaya su yi karatun tantu game da wannan al'amari. To wannan fariƙai ne guda biyu, fariƙin Mai Kwano da shi Dutsen Tanshi, suka haɗe guri ɗaya wajen kafirta musulmai da dole sai an yi taware da dukkan wanda baya cikin tafarkinsu da wanda baya bibiyar abin da aƙida su take kai. So wayannan yara da sauransu masu wannan surutan wanda suke biyayya su, wannan ba a magana kansu, ana magana akan iyayen gidanku. To su kuma haɗe wannan tasu sai zama sun afkawa wato irin su shi Malam Abdulwahab Abdullah da sauran waɗanda suke tare da shi, duk manyan manyan, har da ta sanar Rijiyar Lemo da irin su Dr. Bashir da irin duk gasu nan, ba abin da ba irin cin mutuncin da ba su yi masa ba. Bare kuma ka ɗauko irin su Malam Kabir Bashir Abdulhamid Hayaƙi da na Kogo. Kuma na tabbatar da wa'annan yaran da suke da'awar za su yi muƙabala da Kabir Bashir Abdulhamid da su sani ko da ke dai ba dai gobe za a yi ba, ba dai Lahadi aka ce za a yi ba, Allah ya kai mu Lahadi za su kallon me zai faru. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Shi Kabir Bashir Abdulhamid da irin su Malam Abdulrazak Imam Musa da irin su shi Malam Anas da irin su ga sunan dai da yawan su wanda su suke tattare a wannan tafarki, musamman mu namu nan Kano. To ba wai ina so zan yi ta'assubanci ba ne ba cewa mu namu malaman na Kano suna da wata miza akan sauran, a'a, kawai dai akwai abin da nake so ne ishara a kansa. Alhamdulillahi, maja tun lokacin da aka yi ta suka yi ta rigima su wa'annan mutane akan 'yan maja. Su lallai abin da suke so, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ya yake mushriki ne shi, kafiri ne shi. Wannan magana da awar biɗa duk da awar duk labarin gofi ne. Abin da suke magana mushriki kafiri. Ina fa tuna muku ku sani, man kafara musulman faqad kafara. Ba a taɓa faɗar kafirci ya faɗa a banza ba. Duk mutumin da ya ce wani kafiri ne, to wallahi sai an samu kafirin a tsakaninsu. Da ka kafirta bai la ilaha illallah, to da ta zo ni abin ban mamaki yake. Yanzu ka ce mutum mushriki, mutum yana zikirin Allah dan yana dan dariƙa, ka ce masa mushriki. To yanzu ga ya mun kalmar da zaka bashi shigo musulunci. In ka ce la ilaha illallah, dama ita kullun ke yi, yayi ta kullun 100 da safe, yayi ta kullun 100 da yamma, yayi ta kullun 100 cikin wazifa. To ban san wani irin zikiri kuma zaka bashi daban wanda zai shiga musulunci ba. Saboda haka ashe kaga akwai ƙalubale kenan. Kuma ina so in sake mai da hankali, mutane su mai da hankalinsu akan wannan al'amarin. Yanzu misali, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faida Shehu Ibrahim Inyass, muna da yaƙinin cewa akwai mutanen kirki wanda su suka fi yawa a cikinmu, akwai kuma ɓata gari wanda mu a gurin ba ma musulmai ba ne. Saboda me? Yadda suke fitowa da da'awar su 'yan haƙiƙa ne, su 'yan kaza ne, su dinga halatta haramu, suna abin da suka ga dama, sun kuma mahaukata a cikin addini. Wannan kwata-kwata baya koyarwa Shehu Ibrahim, baya koyarwa Shehu Tijjani kwata-kwata. In kana son neman wannan magana, gashi nan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya yi bayanai a kansu da yawa. Gashi nan ka duba irin jawaban da ya turo malaman Kano da irin jawaban da ya rubuta a rubuce, gashi nan ya yi naƙadi gare su. Saboda wannan ba to amma abun mamaki sai ka ga wasu suna ƙoƙarin wai sai an ɗago irin wannan tarkacen an zo an liƙa wa Tijjaniya. A wannan ba a yi adalci ba. Magana akwai wanda ba musulmai ba ko ba mutanen kirki ba ko kuma mutane ɓata gari, wannan kuma muna da itirafi akan wannan, kuma mun yi musu raddi ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma muna yi ba kuma za mu kare ba, irin yadda su ma magabatan mu ba su kare ba. To amma mu sani, idan yau yaran Mai Kwano da yaran Dutsen Tanshi sun haɗu sun ce duk mu ma ɗan ɗariƙa haka muke baki ɗaya mushrikai ne, to ashe a wannan lokacin muna da damar da za mu ce duk 'yan izala 'yan Boko Haram. Duk da cewa mu mun sani a cikin izala akwai mutanen da suka yaƙi Boko Haram, wannan abin a fili yake ba ɓuya. Amma rashin adalcin da za a yi wa nan, ai dole shi ma wannan abin ya zama to an yi balance. Sannan kuma ila yau, wannan shine kiran da nake yi, mutane su lura da wannan, su gane ina ne gizon yake yin saƙa, don mu gane ita su waɗancan mutanen a ina suka tsaya, kuma meye manufarsu, meye ƙarshen aƙidarsu.
Kullum baran-baran da musulmai, babu zaman lafiya da musulmai, a yi ta rikici, a yi ta kashe-kashe, a yi ta waye da sauransu. Ai mun san waye fara wannan abu. Muhammad Yusuf inda ya yarda a zauna da shi da sauran 'yan ɗariƙa, ai wata inda ba a zauna da ba a je inda aka je ba. Amma da ya nuna cewa a'a, dole shi gaba ɗaya da 'yan ɗariƙa da 'yan siyasa da 'yan demokuraɗiyya duk abu ɗaya ne, za a kashe su, an kashe banza. To wannan ne fa abin da ya faru. Saboda haka har ya zamanto har yau ana wannan rikicin da ba ƙare shi ba. To a ƙarshe ina nusashe da hukuma su kalli wannan abin da kyau. Kada fa i zamanto mutanen Muhammad Yusuf su ne suka zo suka makalkale a jikin mai kwano, suka makalkale a jikin dutsen tanshi, suke iza rigima cewa babu wata magana sai rigima tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala. Abin mamaki, kullum na maimaita ina faɗa, masallaci za a zo in ma an yi wasu abubuwa da niyyar neman raba kai, dole sai an yi rikici cikin al'umma. To ai awam namu kan su je su fi mu gata a gurin Allah ranar kiyama. Za a ga masallaci ne aka zo aka gina, wannan masallacin da sunan izala aka gina shi, limaman yan izala ne, ladanan yan izala ne, kowa ɗan izala ne, amma sai ga yan dariƙa sun cika masallacin. Ko ga masallaci da sunan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim aka gina masallacin, amma sai ga yan izala sun cika masallacin. Wannan me yake nuna ba? An yi ta ƙoƙarin sai an raba kan musulmai, amma mun kira ruwa. To shine yau aka bullo da wata hanya daban cewa lallai ne sai an raba wannan kan musulman, sai an zo an yi tashin hankali, sai an yi bala'i, sai an yi musifa. Saboda haka ina tunasantar da hukuma su sani, ba ma hukuma kaɗai ba, ina tunasantar da duk wani mai faɗa aji ya kalli wannan abin da kyau. Mutanen da suke ƙoƙarin cewa a haɗu tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala a yi zaman lafiya, amma ba laifi ba ne kai ɗan ɗariƙa ka faɗi laifin littafin 'yan izala, ba cin mutunci sai faɗin gaskiya. Kai ɗan izala ka faɗi laifin da ke cikin littafin 'yan ɗariƙa, ba cin mutunci sai faɗin gaskiya. Wannan babu rikici a cikinsa. Amma su yadda suke so a lallai sai an samu taware, wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani ba za a aure 'ya'yansa ba, wani ba za a zauna a sau ɗaya da shi ba. Wannan akwai abin duba a cikinsa, akwai abin gyara. Kuma hukuma ta kalli wannan abin da kyau. In dai har hukuma alakin tsaron al'umma yana hannunta, to ta kalli mutanen nan da kyau. Saboda me? Saboda ai a wato a hukumance, mu da addinin Allah, a hukumance idan mutum ya kalli wato yadda hukuma take, idan mutum ya kalli a tsarin mulki, ai an ce mutum ko zai ɗauko takalmi ya bauta masa, wajibi hukuma ta kiyaye jininsa, ta kiyaye lafiyarsa, ta kula da shi. Yadda kowane ɗan ƙasa yake da haƙƙi, to shi ma yana da haƙƙi. To yanzu a Allah misali, kiran da suke cewa mu duk mushrikai ne misali, mu yan dariƙa gaba ɗaya duk mushrikai ne misali, yadda suke da'awa. To idan ya zama duk mushrikan ne mu, me ya cutar da hukuma? Wajibi hukuma ta kula da mu, ta ciyar da mu, ta kula da cin mu da shan mu da lafiyar mu da kuma kare wato tsaron mu. Amma wanda zai fito na fito da hukuma ba, wanda zai fito na fito da hukuma, ko kuma ya zama shi aikin sa dan fito na fito da al'umma ne, shi kashe kashe, shi yaƙi, shi kisa, shi waye da sauransu. Ai wannan kaga ko a addinin Allah, ko a addinin Allah, Allah ya ba mu labarin yadda za inna man za'a allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Allah ya ce me? An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi. A addinin Allah kenan. Irin wayannan yan ta'addan ga hukuncin su, hukuncin su kashi huɗu Allah ya raba. A kodi a karkashe su, domin wata ce an yi kutalu, a an yi kattalu, a karkashe su, au yusallabu, wasu kuma daga cikin su tsire su za a yi, a kashe su, a tsire su, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannunsu na dama, a yanke kafarsu ta hagu, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga cikin ban kasa baki ɗaya, daga cikin gari baki ɗaya. Ma'ana kowanne category category, wato kowanne za a duba, idan barnarsa ta kai kaza a kashe shi, ba wata magana. In barnarsa ta kai abu kaza, to wannan a addinin Allah kenan. To a constitution ma namu na ƙasa, duk ɗan ta'adda baya halatta a bashi. Amma a constitution ai ana bar mushriki, tunda za a ga mu ga mushrikan muna kallon su. Kuma a nan za mu gane hadisin manzon Allah, ya qatuluna ahlul islam ko wa yad'una ubadal asnam, su kashe musulmai kuma su ƙyale masu bauta gumaka. Ai kamata yi kwanjinku da za ku gwada mana na ilimi akan mushrikai kamata, ba akan wanda suke ahlul la ilaha illallah ba. To muna fatan Wannan kira ga su manyan da kuma su hukuma su kalli wannan abin da kyau. Allah ka sa mu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Wannan wata Allah ya ba mu albarkacinsa na watan da aka irinsa aka samu shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.